Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su masu matuƙar daɗi. Irin farko dai za dai ku ji gagarumin kayan makaman yaƙin da ƙasar ta jamhuriyar da ta siyo daga Rasha da kuma ƙasar ta Turkiyya suna nan kan hanyar shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin kawo ƙarshen ɓata gari da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda masu kirarin jihadi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ku je da shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya ce cewa ba za su taɓa koma cikin ƙungiyar ECOWAS ba har abadin abadina, kuma kazalika ba za su taɓa sakin tsohon shugaban ƙasar ba, wato Muhammadu Bazoum, kuma kazalika suna sa ran za su daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya a ƙasar ta Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma Abdurrahman Tchiani ya ce cewa duk wasu abubuwan da ECOWAS suke buƙata, matuƙar idan zai sanya 'yan Nijar cikin kwanciyar hankali da farin ciki da ci gaba a Nijar, Abdurrahman Tchiani ya ce cewa a shirye suke su yi na'am da shi. Shin 'yan ƙasa, abin tambayar anan shine, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, tunda ECOWAS tana buƙatar a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma Nijar da Mali da Burkina Faso da su da cikin ta, shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a sako tsohon shugaban ƙasar, kuma kazalika kuna goyon bayan Nijar, Mali da Burkina Faso da su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, ko kuma kawai su je shiga cikin ƙungiyar BRICS, tunda dai ƙasar ta Rasha ta riga ta yi na'am da su da kuma wasu mambobin cikin ƙungiyar ta BRICS? Sannan kuma dai ga dai tambayan da shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani ya yi wa 'yan ƙasa da kuma al'umma, ya ce cewa shin tsakaninsa da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, wa yake kama da fatalwa? Kowa dai ya dai san to mu dai ji daga bakin ku. Da dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Firayim Ministar ƙasar da kuma wasu ministocin ƙasar da suka kai ziyara ƙasar ta Moscow wato Rasha, sun samu gudumar gagarumin haɗin kai da ƙasar ta Rasha da kuma goyon baya 100%. Daga nan ma suka tattauna akan maganar muhimman makamai waɗanda za su tabbatar da tsaro. Haka zalika bayan wannan ziyara da suka kai Moscow, daga nan kuma suka wuce ƙasar ta Iran, daga nan kuma suka garzaya ƙasar ta Turkiyya, dai kawai saboda 'yan Nijar su ji daɗi kuma su yi farin ciki, sannan kuma su tabbatar da cewa tabbas mulkin Abdurrahman Tchiani da gaske yake, ba wai wasa ko kuma yaudara ko kuma zalunta da cin amanar ƙasa ya zo ba. Nijar ɗin ta samu nasarar sayan muhimman kuma sabbin makamai daldal, musamman ma dai a ƙasar ta Turkiyya, inda shugaban ƙasar Tayyip Erdogan ya nuna farin cikinsa tare kuma da nuna ƙara jajircewa da kuma nuna goyon bayansa ga jamhuriyar Nijar wurin ganin an shawo kan matsalar tsaro da kuma kawo ƙarshen masu ikirarin jihadi da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar. Hakan ne dai sa shugaban ƙasar ya sahale musu domin ba su sabbin makamai, wanda kuma ake sa ran makaman suna nan akan hanya sun kusan ƙarasowa cikin jamhuriyar Nijar domin tabbatar da tsaro da kuma kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya. Sai dai kuma ƙasar ta Faransa dai bata yi farin cikin irin wannan nasarar da jamhuriyar Nijar ta samu gurin mallakan sabbin makamai nata na kanta ba, kuma gashin kanta ba tare da haɗin gwiwar kowane ƙasa ba ko kuma jagorancin wani ƙasa don gurin musu hanyar samun wannan makamai. Shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa sun fice kenan daga cikin ƙungiyar ECOWAS na har abadin abadina, domin ECOWAS sun sauka daga kan turban da aka kafa ƙungiyar tun bayan shekaru 49 da suka shuɗe. Kuma ya ce cewa babu malukin da ya isa ya dawo da su cikin ƙungiyar, tunda duk wani abin da ƙungiyar take buƙata sun ce sun ji kuma sun yi namu sun amince, matuƙar idan hakan zai janyo su janye takunkuman da suka kaɓa wa jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa shi akan 'yan Nijar ya amince zai iya ɗiwa ko da wa'adin watanni ne domin mai da mulki ga fararen hula a ƙasar. Amma sai ya fuskanci cewa tabbas akwai abin da ƙungiyar ECOWAS suke da manufa a kansu, kuma kazalika suna shirya musu wata manakisa ne, musamman ma dai gurin ganin sai sun da mulkin fararen hula da kuma sako tsohon shugaban ƙasar. Kuma kazalika ECOWAS tana shirin kai farmaki jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne ya fusata su yasa suka fice daga cikin ƙungiyar kwata-kwata. Kuma kazalika Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojan Nijar, ya ce ƙasar na nazarin ficewa daga ƙungiyar UMOA ta masu amfani da kuɗin bai ɗaya na sefa, batun da ya farda cece kuce daga ɓangarori daban-daban na yammacin ƙasashen Afirka ta Yamma. A tattaunawar da ya yi da 'yan jarida, shugaban mulkin Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya taɓa batun kuɗi na bai ɗaya na sefa wanda ƙasashen UMOA MOA suke amfani da shi, inda ya yi bayani kan illolin wannan kuɗin ga ƙasashen.
To kowannen illolin za su kai su fita da ƙungiyar ta UEMOA ta ƙasashe masu amfani da kuɗin bai ɗaya na sefa? Masu sharhi kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum irin su da Gambo Malami a jami'ar André Salifou da Damagaram ya ce idan aka dubi lamarin batun ficewar waɗannan ƙasashe daga UEMOA batu ne kawai na lokaci, wanda lokaci ne ya kamata a ba su domin su yi nazari akan ficewa da kuma daina amfani da kuɗin sefa. Sai dai Sahani ne Muhammadu ya ce ko kaɗan wannan hanya da sojoji suke son ɗauka ba mai ɓullewa ba ce ga 'yan Nijar. Bai kamata a ce cewa tun yanzu su ce cewa za su daina amfani da kuɗin sefa ba, domin tabbas hakan zai iya jefa al'umma cikin ƙasar a cikin wani hali, kamar yadda Sani ne Muhammadu ya bayyana irin nashi ra'ayin. Abin jira a gani dai shine matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta tattauna da waɗannan ƙasashe uku na Mali da Nijar da Burkina Faso da kuma ƙungiyar ta UEMOA da ke ci gaba da kakkaɓa wa Nijar ɗin takunkumi za su ɗauka don warware batun cikin ruwan sanyi ne ko kuma ƙara matsakami har tura ta kai bango ga jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani abun ya fusata shi har yake musanta kansa da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, har yake cewa a kalle shi a kalli Tinubu, shin tsakanin su biyu wane ne ya kama da fatalwa? Wannan tambayar, wannan amsar da kuma tambayar da Abdurrahman Tchiani ya yi wa 'yan ƙasa ga al'umma masu kallo da masu saurare ya matsa gagarumin ba wasu dariya, irin yadda Abdurrahman Tchiani yake kwatanta kansa da Bola Ahmed Tinubu, har yake kiran Bola Ahmed Tinubu akan cewa Bola Ahmed Tinubu ma ya fi shi kama da fatalwa. Domin dai duk wanda ya kalli Abdurrahman Tchiani ya kalli Bola Ahmed Tinubu ya san cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu fa ya riga da ya jimma a shekaru, kuma kazalika ya ta murmushe. Shi kuma Abdurrahman Tchiani mutum ne wanda matashi ne kuma kazalika mai jini a jika, wanda dai duk ƙasan da suke buƙatar gwagwarmaya da kuma ci gaba to fa tabbas irin su Abdurrahman Tchiani suke nema, domin Abdurrahman Tchiani ya kasance namiji tsayayye kuma kazalika babban jarumin sojoji wanda ya riga da ya san tuggun yaƙi, ya san duk wani hanyoyin da ake bi domin tabbatar da zaman lafiya, wanda hakan ne ta sa dai ba su yi wata wata ba tun lokacin da suka ƙwace iko, wanda a yau kusan kimanin watanni 7 kenan da ƙwace madafun iko daga hannun fararen hula tare kuma da juya ƙasar ta Faransa baya. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa sama da shekaru 100 da wasu abubuwa kenan Faransa suka yi suna cin moriyar jamhuriyar Nijar kuma sun kwashe musu dukiya. Abdurrahman Tchiani ya ce yanzu lokaci ya yi da za su kwaso duk wani dukiya da ƙasar ta Faransa ta kwashe musu a Nijar. Ya ce cewa duk da sun raba gari da kuma datse alaƙa da Faransa, duk da haka ba zai sa su kyala Faransa ba, sai sun san hanyoyin da za su bi domin kwato sauran dukiyoyin nasu da Faransa ta jima tana ci, tare kuma daɗin bakin wasu munafukai 'yan ƙasa maciya amana waɗanda ba sa ƙaunar goyon baya da kuma ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ce tabbas abin Allah wadai ne wai a ce da ɗan Nijar za a da baki a dinga zaluntar Nijar, bayan ita ce ƙasa duk duniya ɗan Nijar ba bai da inda tafi Nijar, amma wai da shi ake haɗa baki domin cin zarafi da kuma kwasan dukiyan ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin cimma wata manufa tasu ta daban. Tabbas dai Nijar dai za mu ce cewa sun gagarumin nasara da kuma sa'a tare da dacen samun shugaba jajirtacce wato Abdurrahman Tchiani, da kuma yadda Abdurrahman Tchiani da kuma 'yan ƙasar ta Nijar suka ƙara samun mambobi da kuma ministoci da firayim ministoci waɗanda suke kishin su, domin tabbas firayim ministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine shi ma ya kasance mutum ne mai kishin Nijar, kuma kazalika mutum ne mai riƙon amana mai son ganin Nijar ta ci gaba, domin in dai ta Ali Lamine Zeine ne bai kima a ce Nijar ta fi kowace ƙasa ci gaba da samun ɗaukaka a faɗin duniya ma baki ɗaya ba, da kuma sauran ministoci, domin wa'innan shine dai asalin ƙuduri da kuma burika na soja wanda su ƙwace iko a jamhuriyar Nijar. Da dai har yanzu dai ECOWAS zai tana bibiya da kuma ganin ta dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Sojawa dai sun ce cewa babu Nijar babu mulkin dimokuraɗiyya, kuma insha Allahu har abadan abadina babu Nijar babu ƙasar ta Faransa.